Yau sabon ini ne, yau sabuwar sa'a ce, yau sabuwar dama ce. Ina tunanin kullum wata kyauta ce Allah ke yi ma. Kullum kana da damar zaɓar wane ne kai, zaɓar abin da kake son ka zama, zaɓar abin da za ka yi. Yi tunani akan wannan. A cikin wannan tasha ina taimakon mutane wajen yin nasara a cikin rayuwa da kuma yadda za su cika duk wani buri da suke da shi. Hatta wasu abubuwa da manyan mutane ke ɓoye muku, to duk za ku san da wannan a wannan tasha. Da shawarwari akan yadda za ku bunƙasa kasuwancinku. Don haka nake cewa ku danna subscribe a wannan tasha. Ta ya kake son ka ji kanka a yau? Me kake son ka yi? Me kake son ka koya? Waɗanne matsaloli ne za ka gyara? Ɗauki wasu 'yan mintuka kullum da safe domin tunani akan rayuwarka, tunani akan abubuwan da ka tsara, tunani akan gobenka. Saboda in har baka da lokacin tunani akan gobenka, to babu wanda zai yi shi a wurinka. Idan kana kallon wannan bidiyo, to baka son ka ɓata ininka akan abubuwan da ba su da amfani. Idan kana riƙe da kulawar inukanka, to za ka riƙe kulawar rayuwarka. Ina tunanin kullum wata sabuwar dama ce, wata dama ce da za ka nuna ma mutane abin da za ka iya, wata dama ce da za ka nuna ma duniya waye kai. Kullum wata sabuwar tafiya ce, kana da damar yin abin da kake so. Lokacin da ka ɓata a baya ya riga da ya wuce, kuma ba yana nufin cewa ba za ka iya yin abubuwan da ka tsara yin su a yanzu ba. Kawai wani darasi ne a gare ka domin ka canza. Kana iya fara gina gobenka a yau. Dukkan wasu matsaloli ko rashin nasara da suka same ka a baya, manta da wannan, domin sun riga da sun wuce. Amma ka ɗibi darasi a ciki. Yau sabuwar rana ce, duk makullai suna a hannunka. Kenan samu aminci a kanka, yarda da kanka. Idan a koda yaushe tunanin matsala ɗaya kake, to ka sani ba mu zo cikin duniya ba domin mu dawwama. Mun zo ne domin mu koyi abubuwa, mun zo ne domin bauta, mun zo ne domin mu zama masu ƙarfi. Kenan duk abin da za ka samu a yau, gaya ma kanka cewa wannan abu ba zai jima ba a gare ka. Kada ma ka ɓata lokaci a kai. Fito daga gidanka domin ka ɗauki kulawar rayuwarka da kuma abubuwan da ka tsara yi. Zama mai yawan ayyuka, yi tunanin mafita domin ka ci gaba a cikin rayuwarka da kuma rayuwar makusantanka. Duk safiya ka kasance cikin shiri. Kai ka san abin da kake da buƙata domin ka yi nasara. Ka san duk wasu hanyoyi da za ka bi, kenan ba sai wani ya gaya ma ba. Wuce kai tsaye zuwa ga aiki. Duk abin da kake son ka aikata a yau za ka iya. Komai mai yiwuwa ne. Akwai mutanen da suna da irin tunaninka da kuma irin fahimtarka, kuma suka yi nasara aikata irin abin da kake son ka aikata shi a yau. Kenan samu ƙarfi daga waɗannan mutane. In har su sun yi nasara aikata shi, me yasa ba kai ba? Domin dukkanmu mutane ne. Kada ka saka jari akan abubuwan da ba su da amfani. A yau, idan ka fara aiki a kanka, idan kana dubar abubuwan da ka tsara aikatawa, to za ka iya yin abubuwan mamaki kamar yadda saura suka yi ko ka wuce su. Kenan duk abin da kake son ka yi mai yiwuwa ne. Kana iya kai wata rayuwa mai cike da abin mamaki, amma domin yin haka sai ka ba rayuwarka ma'ana. Ina nufin sai ka samu wata hanya wadda za ta kai ka zuwa wannan wurin. Duk safiya ka tashi da wani buri mai ma'ana, ka tashi tare da kamewa daga kwaikwayon rayuwar wasu, domin kana da taka rayuwa ta kanka. Ka shirya ma wasu challenge da rayuwa za ta yi ma, ka shirya ma ɗaukan kasada, ka shirya ma gwaji wanda mutane za su iya yi ma. In har kana son ka yi nasara, in har kana son ka cika burinka, yarda da ni cewa sai rayuwa ta gwada ka. Tun da safe, aza tunaninka cewa sai ka yi nasara, aza tunaninka cewa sai ka isa inda ka nufa. Ɗauka cewa mafarkin naka zai zamo da gaske, kuma kai kamar cewa ya zamo da gaske, domin rayuwa ba ta da tsawon da za ka ɓata lokacinka a wajen wasanni, ɓata lokacinka wajen birge mutane. Ka sani kowa da rayuwansa daban. Tsaya a yadda kake. In har kana saka jari a kanka, mutane da kansu za su zo har a gare ka ba tare da ka neme su ba. Abin da ke birgewa shine babu wani wanda zai zo ya sa ka dole ka aikata wani aiki wanda baka jin daɗin sa. Tambayi kanka kullum, ta ya zan ci gaba a cikin rayuwa? Burinka shine ka zan mutum mafi kyau fiye da yadda kake a da. Kenan guda yin sabbin abubuwa, guda yin abubuwan mamaki. Karanci littattafai masu yawa, ɗauki kulawar rayuwarka, ɗauki kulawar labaran da ke shigowa a cikin ƙwaƙwalwarka. Domin kowa yana farawa wani wuri ne, abu guda a lokaci guda, rana guda a lokaci guda. Sai gashi a yau kana da damar kusantar wannan mafarkin naka. Kenan kar ka bari watan sa'a ta kubce ma a tsakanin hannayenka. I kamar cewa yau ne ranar ka ta ƙarshe. Tuna cewa ranaku a doron duniya ana lissafin su. Ya kamata ka shirya mafita daga cikin damuwarka. Ya kamata ka ji kanka cewa babu wanda ya iya fuskantar ka ko ka yi nadama.
Kullum kai wani abu wanda zai kusanta ka ga wannan burinka. Kana iya kai magana akan burinka, amma in har baka cika shi ba, ka sani wani ne zai zo ya cika shi a madadinka. Kana iya ka samu fikira mafi kyau a duniya, amma in har baka aikata ta ba, wani ne zai zo ya yi a wurinka. Domin samun fikira bai isa, dole sai ka wuce zuwa ga aiki. Ba kanka damar wucewa zuwa ga aiki. Tuna cewa duniya ba wurinka ne ba kai ɗai. I rayuwarka yadda kake so, domin rayuwa guda ce ke gare ka. Kuma kada ka bari ka ji cewa ba za ka iya cika burinka ba domin wasu abubuwa da ka aikata a baya. Kana da duk wasu abubuwan da ya kamata a ce ka cika burinka, domin kai mutum ne mai ƙarfi. Baka zo a doron duniya ba don ka nuna bambanci. Ƙaunace lokacin da kake cikinsa a yanzu. Kada ka ce wai sai gobe zan yi farin ciki. A yau ma za ka iya yin farin ciki. Idan kana da wani abin yi, kada ka ce sai gobe zan aikata shi. Aikata shi a yau. Yanzu ne abin yake wakana. Zaɓi guda ne ya rage, kuma kai ne za ka iya ɗaukar wannan zaɓi. Kenan tashi domin ka ci moriyar ininka na yau.